نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمد رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wannan shi darasi na 81 karatun na sunnatu makanatuwa fi tashri' al-islami, yau 5 ga watan 6, watan Jumada akhir, bayan shekarar hijira ta 45 bacin 401, yau 19 ga watan Disamba, watan 12, shekara 2023. Da ikon Allah za mu tashi a shafi na 253, 253 daga ɓangaren hagu. A littafi irin nawa shafi na 412, 412 daga ɓangaren dama daga tsakiya. Idan ba a manta ba, malam yana bawa Ahmad Amin sahibu Fajr al-Islam, wanda ke tuhumar malaman hadisi cewa suna naƙadi akan isnadi, ba sa naƙadi bisa mutum. To shine malam yake bashi amsa, ya kawo misalai na naƙadin malamai na hadisi guda 15 idan ba a manta ba. To shine malam zai sake ɗorawa a bisa irin tuhumar da shi Ahmad Amin yake yi. Za mu ji irin lafazzukansa da kuma yadda malam zai bashi amsa. Malam ya ce kullu hadha al-ihtiyat, duk irin yadda malamai na hadisi ke da tsantseni dan ƙoƙarin kare sunnan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, wa hadhihi shidda, da wannan tsanani fi naqdi, wajen yin naqadi, shine criticism da ake yi, lam tu'jib, ba su farantawa mu'allim Fajr islam rai ba, abin da aka yi din bai burge shi ba, li'annaha lam tu'jib asatidhatahu almustashriqin, saboda wannan bincike da suke yi da wannan tsayin da malaman hadisi suka yi bai burge malamansa ba, wato daga mustashriqai, orientalist, turawa wanda suka ta ilimin addinin musulunci, suka ta ilimin larabci, suka yi rubuce-rubuce don su bata musulunci. Fantaqaduha bima zakarna, sai suka yi naƙadin ƙa'idojin malaman hadisi a bisa ilimin hadisi, suka yi naƙadin su da abin da muka ambata fi sanadi hadha al-bahth, a cikin wannan bahasi. Wa za'ama annahu kana alaihim an yuhaqqiqu hina an-naqdi fi al-masail al-atiya. Shi Ahmad Amin ya ce ai kamata ya malaman hadisi su naƙadi irin wanda zai ambata, ba wancan naƙadin ba. Shine malam ya kawo su a nan wajen guda takwas. Abinda yake faɗa, abu na farko: hal yattafiqu ma nusiba annabi sallam ma'a adh-dhuruf allati qilat fi? Wato dan za a yi naƙadi akan matani, a tabbatar a gane ya inganta naƙadin ko bai inganta ba, hadisin ya inganta ko bai inganta ba, text ɗin sallam shi ya faɗe shi. To me kamata a yi? Shin hadisin nassin ya dace da abin da aka jingina ma ya sallam da shi, da kuma yanayin da sallam muke da shi lokacin da aka faɗi wannan hadisi? Kaga bai kamata lokacin damina a yi magana akan sanyi ba, ko lokacin sanyi a yi magana a lokacin damina, lokacin zaman lafiya a kawo magana akan yaƙe-yaƙe, ko lokacin yaƙi a kawo magana akan zaman lafiya, ana cikin gari a yi magana akan bayan gari, ana bayan gari a yi magana akan cikin gari. Ka duk wannan ba munasaba a ciki, abun bai haɗu ba. To shine ce sai a duba hadisin a gani text ɗin ya dace da yanayin da ma'aikatan sallam yake ciki a lokacin da aka faɗi wannan hadisi ko bai dace ba. Abu na biyu, wa halal hawadith tarihiyya tu'ayyidu? Shin wannan nasi na hadisi, text ɗin hadisin da ya zo, shin al'amuran da suka afku, events da happening da suka afku na rayuwa, na zaman lafiya ko rashin zaman lafiya, ko yaƙe-yaƙe, ko sulhu, ko rikice-rikice, ko harkar kasuwanci, ko harkar neman abin da zaka sa a bakinka, ko bayani game da hukunce-hukuncen addini na ibada, shin tarihin da aka faɗa ya dace da wannan lokacin da aka, shin hadisin da aka faɗa ya dace da wannan tarihin? Akwai bambanci ko ba bambanci? Abu na uku, wa hal hadha alhadith, shin wannan hadisi da ya zo, text ɗin da aka ɗauka, nassin, nau'un min at-ta'bir al-falsafi? Shin idan ka ji shi gundaransa, yadda lafazin yake, irin lafazi ne da jumloli na falsafa, na philosophy?
Su philosophers, masu ilimin falsafa, suna da wani tsari yadda suke magana su. Yukhalif al-ma'luf fi ta'bir sallam. Shin wannan ta'birin da aka yi na falsafa ya dace da irin na sallam ko ya saba masa? Wanda za mu yi bayani akan sa. Abu na huɗu, hal al-hadithu ashbah fi shurutihi wa quyudihi bi matn al-fiqh? Shin wannan nasin da muke magana akan sa, da ake so a bincike shi a yi naƙadi akan sa, shin ya dace da ko ya yi kama da irin sharaɗɗuka na ilimin fiqh da ƙa'idojinsa, dokokinsa, ko bai dace ba? Wa zada fi Duha al-Islam, ya ƙara wannan bayani a cikin littafinsa Duha al-Islam, mujallal na shafi na 130 zuwa 31, annawahi al-atiya. Ne ya kawo guda huɗu, ya ƙara guda huɗu a nan. Na biyar, hal yantiqu al-hadith ala al-waqi' am la? Shin wannan nassin hadisi yana magana akan abin da yake waqi'iyyan ne, reality, abin da ya afko a wannan zamani na hakika, ko baya magana akan waƙe situation din da ake ciki? Abu na shida, hal hunalika ba'ithun siyasiyyun lil wada'? Shin wannan hadisin da ya zo da nassin da ya zo, shin akwai wani dalili na siyasa da yasa aka wannan batun ko babu? Abu na bakwai, hal yatamasha al hadith ma'a al bi'a allati hukiya fiha am la? Shin wannan nassin hadisin yana tafiya ko ya dace da bi'a da yanayi da environment ɗin da aka faɗi wannan hadisi a lokacin ko bai dace ba? Kamar a ce cikin sahara, ana cikin sahara sai kuma a magana akan kankara, ko ana cikin sahara sai a magana akan bushy places, guri mai bishiyoyi da dazuzzuka, tunda ka san sahara ba ta da alaƙa da daji. Ko ana cikin daji a magana akan waje mai kankara ko wajen sahara. To wannan duk tunaninsa ne yake kawo, malam zai bashi amsa. Abu na takwas na ƙarshe, hal hunalika ba'ithun nafsi? Shin akwai wani dalili na zuciya, personal issues, wanda zai sa a faɗi wannan hadisi? Yahmilu rawi ala alwad'i am la? Wanda yasa shi wani rawi mai rawaito hadisi, reporter din, saboda wani dalilin sa na zuciyarsa ya kawo wannan hadisin ko ba zai yi? Wato idan ya kasance shi a ganin sa akwai dalili da yasa shi mai rawun wani abu na zuciyarsa ya kawo shi, to za a ce ba shi ba nan da ya faɗe shi ya faɗe shi, saboda ga dalilin da ke cikin zuciyarsa. Kamar magana akan wasu jama'u ko wata kabila, to dan ya tsane su, dama yana jin haushi sun ruguza masa gida ko sun sace dukiyarsa ko sun kashe iyayensa, alal misali, sai ya faɗi hadisin ya tsine musu. Yadda za mu zo malai ka misali. Sai malai ya ce hadhihi hiya alqawaid aljadida, wannan su ne ka'idoji sababbi, allati wada'aha muallifu Fajr al-Islam, wanda mawallafin littafin nan Fajr al-Islam wa Duhaha, Duha al-Islam, littafai guda biyu yasa su a cikin naqdil matni, dan yayi naqadi wa matani. Nassin hadisi idan ya zo gundari, to ga binciken da za a yi masa. Wa za'ama annaha fatat ulama'ana, sannan ya riya cewa ai wannan naƙadin da ya kawo guda takwas ɗin nan, ƙa'idojin nan, malaman ba same su ba, malaman ba sa waiwaya zuwa gare su, ba su samu ma ilimin wannan ƙa'idojin ba. Shi da ya samu yana alfahari ya same su. Yace walau tanabbahu laha lan kashafa lahum halu ahadith kathiratin. Yace da a ce sun samu tanabbuhi, sun gane, sun samu note, ƙa'ida a bisa wannan ƙa'idoji guda takwas, lan kashafa lahum halu ahaditha kathiratin, da wansu halayya da yanayi na wasu hadisai, haka mu bi sihhati, wanda suka yi hukunci akan hadisan ingantattu ne, bacin wahiya fil waqi, bacin haƙiƙani wannan hadisan ala zamihi, kamar da shi ke faɗa, mawdu'a kirkiro ta akai, da sun samu wannan bayani. Wato yana tuhumar malamanmu na hadisi saboda ƙarancin fahimtar waɗannan ƙa'idoji guda takwas, sun yi hukunci akan hadisai na ƙarya kuma suka ce sun inganta. Wannan tuhuma ce babba. Wa mathala zalika fi Fajr islam, bai haƙura ba sai da ba da misali, wato alamar bincike, bi hadithaini fil Bukhari, da hadisai guda biyu a cikin Bukhari. Kaga wannan bawan Allah baya ganin darajar Sahih Bukhari. To duk abin da ka ji ya faɗa ma ba abin mamaki ba. Kan mutum ne bai daraja sahabbai ba, to duk bulalar da ya kawo ka ji ya make wani sahabin, to zai make na sama, ba abin mamaki ba. Amma abin ban mamaki, mutumin da ke ganin darajar sahabbai ya zagi sahabi, to shine zaka mamaki, ya za a yi wani ya zagi sahabin ma'aikinsa ko zagi matan ma'aikinsa? To abin da mamaki. To shi da wani tafin Bukhari ya tsone masa idan akwai abin da ya saba da ka'idarsa da dalilansa da kuma tsarin rayuwarsa. Bukhari ya rawaito. Sannan an ce kuma al'umma sun karɓi Bukhari da yadda sun yadda da shi. Shine ma asahul kutubul musannafa bacin Qur'an, da tafai ingantattu wanda suka inganta, al'umma talaqqatha bil qabul.
Bayan Qur'ani, to haka ma ba da maka ce ƙarya ne. To ya za a iya samu hanyar da zai maki Sahih Bukhari dan a ruguza wannan dokoki da ƙa'idoji da abin da ke sukar ra'ayinsa? Shi nuna Bukhari ma yana kuskure, ya inganta hadisi bacin akwai matsala. Wa masala fi duha al-islam, ya ba da misali a cikin duha al-islam bi hadithin rawahu Tirmidhi, da hadisin Imam Tirmidhi rawaito ana bi Hurairah, daga Abi Hurairah. Al-kam'atu min al-manni wa ma'uha shifa'un lil 'ayn wal ajwatu min al-janna wa hiya shifa'un min as-sum. Al-kam'a shine kamar abin da ake kiransa da suna truffle a turanci. Ban san ta da Hausa ba. Kam'a wato wata shuka ce, wani ko wani irin shuka ne da Allah ke fito da ita lokacin damina, lokacin sama. Lokacin damina dan adam baya shuka ta, Allah ne ke fito da kayansa. Ba ta da jijiya, ba ta da rassa. Sai gan shi kamar dankalin Hausa, dunkula haka. To ita kam'an tana da zaki. Ana samun ta a gurare da dama. Ƙasar Larabawa da ƙasar Turawa inda ruwa ke sauka ana samu. To kusan ma ta bazu a gurare da dama. To saboda haka sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa alkam'atu min alman. Wato wannan kam'an daga cikin alman. Alman bi ma'ana min almanni was salwa. Daga cikin irin falalar da Allah ya sako banu Isra'il. Dama alman din an samu sabanin malamai menene alman. Wani suka ce alman wani abu ne fari mai zaki. Sannan as-salwa su ne ƴan shila gasassu. Banu Isra'ila sun huta noma, sun huta zuwa kasuwa. Da safe sai su samu as-salwa. Idan aka ci, wannan fa'ida ce mai kyau. Idan ka ci abu mai maiko, kana buƙatar ka haɗa shi da mai zaƙi sai ka kashe maikon. In ba haka ba ka ci maiko baka sha mai zaƙi ka dinga shan ruwa kenan har sai ka cinye tulun. To hikimar kana cin abu mai zaƙi, kana cin abu mai maiko, musamman in nama ne, to sha mai zaƙi. In ma shayi, in ma lemo, sai karya ko ya datsar da ya rage ƙarfin maiko. Wannan fa'ida ce ba sai an biya ba, ka jarraba ta. To an sallama muke cewa min alman, daga cikin baiwar da Allah subhanahu wataala ya bawa banu Isra'il alman. To faɗin sa min alman, daga cikin man, ashe man din da yawa ba kala ɗaya bace. Amma wannan kyautar daga wajen Allah ba shukawa ake ba, Allah yake fito da kayansa. Sannan ɗan adam ya samu ya amfani. Yace ma'uha shifa'u lil ayn. Ruwan wannan wato ba halittar, wato plant ɗin, ruwan yana amfani wajen gyaran ido. Ido yana da matsala kamar irin su Apollo ɗin nan ko kuma rashin gani, to wannan ruwan yana magani insha Allah. Wal ajwatu min aljanna. Al ajwa wato dabinan ajwa. Dabino ne mai tsada a yanzu. Sallam ya faɗe shi, ya faɗi fa'idarsa. Inda mutum zai ci da safe, wato alal riq, kafin ka ci komai, guda bakwai, ba ta da daɗi sosai. Dabinon ba mai daɗi ba ne. Inda za a ba da wannan falalar ba, sai ka ga ajuwa ka wuce ta. Saboda akwai dabinai masu zaƙi. Akwai balah. Bala za a gan shi yelo yelo ya nuna. In ka taɓa za ka ji danƙo a jikinsa saboda sukarin da yake cikinsa. Idan aka sa shi a farji yayi sanyi, kai azumi, masha Allah, masha Allah. Za ka san azumin insha Allah ya karɓu. Allah kai mu Madina. Madina sun saba da wannan. Za ka ga duk Alhamis da Juma'a wajen magariba za a shimfiɗa sufura. A kawo nan dabinan mai sanyi ga ɗan yogurt mai kauri yadda ka san hanta hanta. Ka san mun sa yogurt ɗin ba yogurt muke sha ba. In ka sha kamar ruwa za ka gan shi. An tsuga masa ruwa. To amma za ka gan shi ya yi zama wato concentrated mai kauri. Sannan ga biredi mai ƙanshi an sa masa irin wato simsim ɗin a jikinsa. Sannan ga kofin gahawa ko kuma kofin shayi. Sai ka sallan magariba da ƙarfi. Allah ya kai mu wannan guri. To wal ajwa yanzu daga cikin expensive, wato very expensive wanda dates su ne ajwa, saboda wannan falala. Ka ci guda bakwai insha Allah ala riq za su yi maka maganin sum. Shine wannan hadisin. Wato min aljanna, daga aljanna suke, wa hiya shifa'u min as-sum. Wato magani daga poison. Ya Allah ka wannan magani. Wa qala, ya ce innahum lam yattajihu fi naqd al-hadith ila imtihan al-kam'ati. Shi zargin sa wato duk abin da ka ji, duk nasin da kai ta wajen sallam ya faɗi falala, sai ka jarraba shi. Sai ka yi experimental ɗinsa. Wato ai ba su jarraba sai hukunci ga wannan hadisin suka bashi inganci, ba su imtihanin sa ba, ba su testin ɗin kam'a ba. Kamata su jarraba kam'an nan su gani.
Shin shifa'un ne lil ayn, tana maganin ido ko ba ta yi? Kaga wannan ya buɗe dama duk abin da asalin ya faɗa sai an bincike shi. Kaga wannan bai imani ba kenan. Kaga bai zama minal muhtadin ba, alladhina yu'minuna bil ghaib. Kaga shi ba mu'mini ba ne. Kuma irin wannan fita ne daga musulunci. Bai halatta ba duk abin sallam ya faɗa ka ce za ka yi bincike a kansa. Wa ma kana lil mu'minin wala mu'minatin idza qada Allahu wa rasuluhu amran ay yakunu khiyaratu min amrihim. Al khiyara shine choice. Sallam ya ce wannan mai falala ce, magani ce, kace a sai ka bincika. Wannan babu imani a ciki. Kamar da Sayyidina Umar ya fulle wuyan wani. Ya sallam ya hukunci. Sannan ka ce baka yadda ba. To abujan wani hukunci wa kake so? Afa hukumul jahiliyyati yabo? So hukuncin jahiliya suke so? To duk wanda kaga na son hukunci na jahiliya, to shi ma jahili. Ba shi da imani, ba shi ta ido, ko ba musulunci ke so, so ke ruguza musulunci. Yace ragma zami Abi Hurairah, duk da cewa Abu Hurairah ya riya cewa annahu jarrabaha fa addat ila shifa. Duk da cewa bai daba da abin da Abu Hurairah ya ba radiyallahu anhu. Duk da cewa shi ma Abu Hurairah ya jarraba ya ga tana maganin ido, to ya kamata da malaman hadisi su bincika. Kaga ya sa maka duk hadisin da ya zo yana magana akan falala wani abu, kada karɓi hadisin nan hankalinka a kwance, kai bincike akan yana yi ko baya yi. Kamar ruwan Zamzam, ma'u Zamzam lima shuriba la. To sai ya zo ya tsaya ya shimfiɗa tabar masa ko ya ɗauka kujerarsa. Duk wanda ya sha Zamzam shi ba zai sha ba, ba zai ci hadisin ya inganta ba, har sai in ka sha Zamzam kai roki Allah, Allah baka kaza, abin ya tabbatu, to sai rubuta abin ya tabbatu. In ko bai tabbata ba shikenan sai hadisin ya bai inganta ba. Kaga wannan ba hanya bace ta hukunci akan hadisi. To da mun sani Allah tabaraka ta'ala in ka roke shi zai baka possibility guda uku, chances guda uku. In ma ya amsa maka instantly a take, ko ya dan jirkita maka ya baka lokaci, kwana 2, sati 2, wata 3, shekara, shekaru, sai lokacin da Allah ga ya fi dacewa ya baka, ko kuma ya hana ka gabaki ɗaya kaf a duniya, har sai ka jira na gobe kiyama lokacin da ka fi buƙatar wannan addu'a da rahama Ubangiji. To da Allah ya san shi halicce ka, ya san future ɗinka, ya san inda zaka je, ya san irin matsalarka, shin zaka shiga aljanna ko baka shiga. So da rahamarsa sai ya aje maka wannan addu'ar da kai da roƙon da kai lokacin da ka fi buƙata ta shiga aljanna. Inda an baka a duniya baka da ita a lahira. To amma duk bai san wannan karatun ba, kai ka ce bai karanta primary abubuwa na addini. Kawai abin da yake gabansa ya ruguza musulunci, ya ruguza malaman musulunci. Malai ce walakin al-mu'allifa, sai dai wannan mai littafin shi Fatul Islam i'tarafa akhiran, da ƙarshe sai yadda cewa bi annahu qad ruwiyat lahum ashya min an-naqd an-nafsi. An rawaito musu abubuwa wanda wato da zuciya zaka iya ruguza abubuwan, kuma an samu a cikin sahabbai. Misali mithl naqd Ibn Umar li Abi Huraira fi ziyada, kamar da Abdullahi dan Umar yake so ya zargi Abi Huraira, duk da cewa mun karanta wannan hadisi ba zargin sa yake ba, amma in ka karanta zaka ɗauka zargin sa yake. Yin me yake masa? Hadisin ya zo au kalbu said au kalbu zar, wato duk karnuka a gida ba masu alkhairi ba ne. A fitar da su da gidaje sai wa'annan karnuka. Karran da ake noma da su shine wannan kalbu zar ko na said na farauta ko almashiya ko da sai kiwo ake kiwo da su, wannan babu matsala. To da ya kawo au kalbu Zaid fil hadith ya ce bi anna li Abi Huraira zar'an, ya ce ai saboda Abu Huraira yana da gona, amma me yake nufi yana da gona, shi sa bai manta wannan ƙarin ba. Shi kuma Abdullahi dan Umar ya manta wannan ziyara. Wannan shine kyakkyawar fassara da aka yi masa. Amma in kai twisting din ka juya abin sai ka ɗauka cewa Abdullahi dan Umar yana tuhumar Abu Huraira shi ya ƙara wannan ƙarin da aka faɗi karnukan da ake farauta da su, karnukan da suke kula da dabbobi, to sai kawo karen da kuma yake kulawa da shuka. Yace ai saboda Abu Huraira yana da gona shi sa ya kawo wannan karin. Haka me zaka ce sahabi na tuhumar sahabi? Wannan abun ba haka yake ba. Malam ce ta'ala bina, zo mu tafi, nanzur fi ma za'amahu, mi duba zuwa ga abin da wannan Ahmad Amin ya riya cewa min maqayisin jarida, daga wannan ƙa'idoji da wanda ke kiyasi da su wajen sanin hukuncin hadisi. Walinanzur, kuma mu ga cewa fi amthilatiha, a cikin misalan da ya bayar, allati ikhtaraha, wacce ya zaba, linara Dan mu ga ila ayyi mada kana al-mu'allif muwaffaqan, mu ga iyakacin matsayin da wannan bawan Allah kai wajen dacewa akan abin da ya faɗa daidai ko ba daidai ba. To shin wannan ka'idojin ma sun dace ma a ce sababbi ne? Bacin ka'idar da ya kawo, za ku ga malaman hadisi sun yi duba ya zuwa ga shirin irinsu wanda malam zai faɗa. To za mu gane ya faɗi daidai ko bai faɗi daidai ba? Malam ce abu na farko, amma annahum lam yuhaqqiqu fi ma nusiba annabi sallam, amma tuhumar sa da yake cewa malaman hadisi ba sa tabbatarwa shin wannan abin da aka jingina sallam haka ne ko ba haka ba ne? Ce wannan ba haka ba ne. Shin ba sa tabbatarwa hal yattafiqu wal dhurufu allati qilat fihi am la? Wato malamai ba sa duba su ga cewa wannan hadisi da ya zo, dasin da ya zo ya dace da zarafuffuka, situation da sallam yake ciki, da yanayin da yake ciki, ya dace ko bai dace ba. Shin ya dace a faɗi wannan batu a wannan zamanin ko bai dace ba? Mana ce faqad ra'aita adama sihhati hadha za'am, ya ce hakika haga cewa wannan abin da ya faɗa din ka san ba haka ba ne. Bal innahum ja'alu dhalika min usus naqd al-matn. Yace wannan ka'idar a bincika wannan al'amari sun sa shi daga cikin wato fundamentals, pillars, wato ginshiƙai na bincike akan matanin hadisi. Yace wa masalna dhalika fi ma mada bi hadith al-hammam. Yace muka misalta misali a wancan lokaci game da hadisin da ke magana akan hammam. Me hammam? Ɗakin wanka. Ɗakin hammam shine ɗakin da mutum zai shiga mai ɗan hayaki hayaki mai ruwa ya wanka da ruwan zafi. Suka jingina shi ga ma'aikin sallah. To ya malaman hadisi suka rubuta wannan hadisi? Yace haythu raddahu ulama, ya ce malaman hadisi sun rubuta wannan hadisi, hadisin da ke magana akan ɗakin wanka. Bi annabi ya sallam lam yadkhul hammaman qat, an sallam bai taba shiga ɗakin wanka irin wannan ba. Wa annal hijaza, cewa tsibirin Laraba, ina aka ce Hijaz ana nufin Makka, Madina, Da'ifa. A zamanin ma'aikin sallam lam takun tu'rafu aw ta'rifu al-hammamat. Makka da Madina, Da'ifa ban san ma labarin hammamat. In kana so ka san labarin hammamat shine ka je ƙasar Sham, ƙasar Romawa, su suke da wannan tsarin da ci gaba. Amma Makka da Madina zafin sa ya ishe su, kuma rashin ruwa da ƙarancin ruwa ya ishe su, cikin sahara suke. Duwar wasu wani ba gini ba ne ma gidansa, wani tanti ne. To me ka magana ruwan zafi ga zafin gari? Abu na biyu, wa amma anna al-hawadith at-tarikhiyya tu'ayyiduhu aw tukadhib. Yake cewa lalle ya kamata a duba a gani shin kuma tarihi da abubuwan suka abubuwacin tarihi sun dace da wannan nasin ko ba su dace ba, suna gaskata ko suna karyata shi. Yace faqad ra'aita annahum addu zalika min ala'imi al-wad'i aidan. Yace tabbas ka duba ka gani, kamar yadda muka bayani, za ga malaman hadisi sun sa wannan daga cikin abubuwan da ke nuna alamar hadisi na ƙarya da ko ba na ƙarya. Wa mathalu lahu fi raddihim li hadithi wad'i al-jizyati ala ahli Khaybar. Yace sai suka ba da misali da hadisin da yake magana akan cewa wato an cire jizya ga mutanen Khaybar. Faqad raddahu al-ulama, malaman hadisi sun ruguza wannan hadisin mai da shi suka ji karɓarsa bi anna al-hawadith at-tarikhiyya tarud. Saboda abin da ya afku a garin Khaybar da yaƙin da ake na Khaybar, Khaybar gari ne mai albarka wanda Yahuda suka kanke ne shi. Garin wato yana da spring water, yana da ain, sai ga kawai ruwa ya bulbulo to da albarkarsa. Akwai dabino, bishiyar dabino masu daɗi, dabinan suna da kyau, to sun samu ruwa mai kyau, ga ƙasa ga sahara, ga zafin guri kuma ga ruwa. Guri ne mai dausayi mai ni'ima, suna shuka inabi a wajen. Wanda Allah ba shi dama ya je Khaibar yana da kyau, ba laifi ya je. Saboda haka wannan magana suke game da jizya, an cire masa jizya, sai ya saba wa abin da ya afku na tarihi da littafin tarihi. Wa ra'aita kaifa ista'malu at-tarikha li kashfi kadhib ar-ruwati fi liqiyahum ash-shuyukh. Sai suke amfani da tarihi da abin da ya afku a yaƙin Khaibar da kuma maganar jizya, an sanya jizya a wajen ko babu. Amsar me sai mu jizya da za a ce ma an cire jizyar? Sai aka gane ƙaryan mai rawato hadisi da kuma yadda suke riya cewa sun haɗu da malami bacin misali. An samu malaman da sai su rakkaba isnadi, sai su ce haddasa wani, shi kuma wannan nan yana Lagos, su kuma suna Kano, amma tun da sun zamani sai ce ya gan shi, sai ya haɗa malaminsa da shi ya gan shi, shi ne ya haɗa isnadi, sai zuba ƙarya. In ka zo sai a ce yaushe ka mutu? 2023 ka mutu, shi kuma malamin ya mutu yaushe? 2020. Ka gan shi. Kai shekara ka nawa? Shekara ka 70. Shi nawa shekararsa? 80. Kun haɗu. To ta yaya za a gane ƙarya ne? Ta Irin wannan ya kawo hadisin da ya saba wa tarihi. Abu na uku, wa amma kanul hadith naw'an min at-ta'bir al-falsafi. Amma magana cewa a samu hadisi ya zo da language ɗinsa, yadda yake haɗa kalmominsa, yadda yake magana da jumlolinsa, sun sabawa shine yadda ake magana ta tsarin falsafa. Yukhalifu al-ma'luf min kalam asal. Cewa magana ta falsafa wani sa'in tana sabawa maganar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Mana ce fa inna zalika dakhilun tahta bahthin. Yace kaga wannan bayani akan cewa maganar falsafa, sallam bai cika magana ta falsafa ba, amma wani sa'in yana yi, amma ba ko da yaushe. Yace to wannan ana dubawa ne, akwai bahasi da aka yi wajen gane nassi mai kyau ne ko mara kyau wajen rakakatul lafz, shine rakkatul lafz. Lafazi kaga bai hau kan ƙarin ko tsarin nahawu ba da balaga da adabin larabci. Kamar da za ka ga mu ma muna da wani tsarin a Hausance, idan mutum ya zo zuba maka wata Hausar, ka san ba Hausa bace, sai dai ka karɓa dai ka gane. Kamar da zaka je yadda ake tallan abubuwa, abin da kai ci a zo a yi talla a garinmu, a rediyon garinmu, amma da zai tallan ba namu ba ne, kuma ƴaƴanmu su ji mu mu ji, kuma an biya shi. Me ya su zo garinmu su ɗauko irin mutanenmu su musu talla, amma saboda baƙin ciki ba za su ɗauko ba, sai su ɗauko mutum da Hausa ba ta ishe shi ba, shi kansa bai san me yake faɗa ba, sannan ya tallan nan ba gamsarwa, sannan kuma ni wasu da mutuwar zuciya na jina ce zan siya. Allah shirye mu. Mana ce wa dabituhu, dokar da aka bayar gaba da wannan akan wannan naƙadi shine lalle ya kasance an taqta, ka yanke magana gidigal, ya nabi sallam la yaqulu mithla hadha al-kalam, an sallam baya faɗan magana irin wannan. To annabi sallam akwai yadda yake faɗin maganarsa da uslubinsa. Barakallahu fika. Ma ya ci gaba. Malam ce wa naqalna laka qawla Ibn Daqiq al-Eid, sannan mun nakalto maka maganar Ibn Daqiq al-Eid, kathiran ma yahkumuna bidhalik. Me yake cewa? Yace sau da yawa malaman hadisi suna hukunci da irin wannan, bidhalik da wannan, ai alwada, wato suna hukunci akan hadisi akwai wada a cikin sa, bi i'tibari umurin tarji'u ila al-marwi, ta hanyar duba zuwa ga wasu abubuwa wanda sai kuma zuwa ga shi mai rawaito hadisi. Shin a cikin mai rawaito hadisi yana da wannan sifofi da adalci da gaskiya da amana? Ya lafazin sa yake? Yana ilimin larabcin da zai magana mai kyau? Yana kwalwar da zai haddace wannan bayanin yadda ya ji da wajen malamin sa ya ba da shi yadda ya ji? Malam ya ce ya'rifuna biha ma yajuzu an yakuna min alfaz asal. Malaman hadisi suna dubawa su ga shin wannan ya dace a ce lafazin annabi ne ko bai dace ba. Wa haythu kanu kadhalika fa min as-sahli alaihim an yaruddu hadithan falsafiyyan. Tunda ya kasance malamanmu na hadisi suna da irin wannan damar su gane cewa wannan hadisin Annabi sallam shine ya faɗe shi ko ba shi faɗe shi ba. Haka za su iya mai da hadisi wanda yake lafazinsa na falsafa ne, lam yakun ma'lufan, bai dace kuma a san shi ba, yana fita wajen ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Aw an yaqula mithla, ko a ce ya faɗi irinsa. Yace wa nahnu natahadda al-mu'allifa, ya ce haka mu muna tunkarar mai wannan littafi, muna kalubalantarsa an yanqula lana hadithan wahidan, ya kawo mana hadisi guda ɗaya, sahahahu a'immatuna, wanda malaman mu na hadisi suka inganta shi, wa kana min hadha nau'i, kuma ya kasance daga cikin nau'i na falsafa wanda malaman hadisi suka ce ya inganta. Kuma har yanzu malam bai kawo ba, har ya mutu bai kawo wannan misalin ba. Abu na huɗu, wa amma anna al-haditha ashbaha bi shurutihi wa quyudihi bi matn al-fiqh. Amma abin da yake ganin cewa sai ga hadisi ya yi kama da wato sharaɗansa da ƙa'idojinsa, ya yi kama da irin matani na fiqh. Yace faqad ra'aita kaifa ishtaratu alla yakuna al-marwi muwafiqan li madhhabi ar-rawi al-muta'assib. Yace kar ka manta fa malaman hadisi sun ba da sharadi cewa lallai abin da mai rawaitowa zai rawaito kada ya kasance ya dace da ra'ayin wannan rawi na wata mazhaba wacce take mai tsanani. Wato dan mutum yana da ra'ayi na mazhaba sannan yana ta'assubanci ga mazhabarsa da ra'ayinsa, to lallai bai dace ba a ce ya rawaito wannan hadisi wanda zai tabbatar da ra'ayinsa. Wa kadhalika raddu ahaditha fil fiqh kathiran. Haka suka mayar da hadisai, suka ki karɓar su hadisai masu ɗimbin yawa wanda suka zo a cikin fiqh sababi nafsi game da wannan sababi da aka ambata. Kamar hadisin da suke cewa al-madmadatu Ka kurkurar baki, wal istinshaq, da kuma shaƙa ruwa, lil junubi, ga mutumin da yake da janaba, thalathan, lalle zai guda uku, kuma farida, farilla ce. Wato mutumin da zai kurkurar baki ya shaƙi ruwa, amma ga mutumin da yake mai janaba to zai sau uku, farilla ce. Amma an manta cewa ya halatta ya sau biyu, ya sau ɗaya, babu laifi. Amma sai aka ce farilla ce haka gawa mutumin da yake da janaba kawai. To haka wannan kamar ya dace da dokoki da tsari irin lafazin fiqh. Wa mithlu, da kuma misalin hadisin da suke faɗa, idza kana fi thawbi qadru dirhami, idan ya kasance a tufafi akwai gwargwadon wato kewayen dirhami min dam, na jini, wusila thawbu, dole a wanke wannan tufafin, wa u'idatu salati, a maimaita sallah. Kaga wannan ya dace da irin ka'ida ta fiqh. Sai aka ce Annabi ya faɗe shi. Daga jin lafazin idza kana fi thawbi, idan kasance a jikin tufafi akwai me qadru dirhami min ad-dami, akwai gwargwadon wato dirhami, kewayen dirhami kaman kwandala wato na jini, ya wajaba a wanke wannan tufafi sannan a sake sallah. Kaga wannan an manta da cewa Allah tabaraka ta'ala ya mutane uzuri. Allah ya ɗauke musulmi idan mutum yayi abu wanda ke cikin kuskure ko cikin mantuwa. Rabbana la tu'akhidna in nasina aw akhtana. Ha kuskure ne mutum yayi bai sani ba. Bai kamata a ce mutum yayi sallah shi, amma abin da za a kama mutum shine mutum da gangan ya ga jinin yayi sallar. To amma kaga wannan hadisin ba kai faɗa. Sai ya sake ma sallah, wato yayi bai sani ba sai ya sake sallah. Muddin ya kai kwatankwacin kwandala. To shin ma jini najasa ne? Sabanin malamai. Akwai hadisai suka tabbatar da jini ba najasa ba ne. Kaga wannan hadisi ma bai dace da waƙe ba, bai dace da zamanin ma'aikin sallah ba. Sahabbai suna zuwa ayi yaƙi, wani a fulle masa hannu, wani a fulle masa kafa, ga jini a jikinsa, ga jini a jikinsa. Sai a ce sai ya sake sallah. A sallam shujja ra'su, an masa rotsi, mashi ya kare a jikinsa, amma haka yake sallah. Nana Fatima to tana wanke masa, jini na zuba a jikin sallallahu alaihi wasallam, haka ya sallah. Ga shugaban Ansarawa wanda aka zo yaƙin Khandaq, kifiya ta sake shi a gwiwarsa, jini ya dinga zuba, aka zauna shi a ina? A cikin masallaci. Inda jini najasa ne bai zauna a cikin masallaci ba. Masallaci zauna a masallaci, kuma ruwan jinin nan yana zuba, ga ruwan jini, ga ruwan wato jinin na zuba, ga kuma irin ruwan ciwo yana zuba. Wa amsalu hadhihi al-ahadith allati hakama alaiha al-ulama, da misalin irin wannan hadisan da malamai suke hukunci akan cewa bil watsi, wannan hadisai kuskure aka yi, wato kuma ba daidai ba ne, kuma kirkirar su aka yi, suna nan da yawa. Idan kana son bayani ka koma Nasbur Raya, littafin Nasbur Raya na Imam Zaila'i, wa Mawdu'at Ibn al-Jawzi, wal Ali al-Masnu'a li Imam Suyuti, sun ka irin misalan na gansu burjik. Kaga wani ba su dace da tsari ba, su dace da sunnar ma'aikin sallan ba, amma an fara su an ce hadisai ne. Abu na biyar, wa amma anna al-haditha lam yantabiq ala al-waqi' am la. Cewa shi ra'ayinsa lalle malaman su dinga duba shin wannan hadisin ya dace da waqi' da reality ko bai dace ba. To shine zai ga malam zai ga masa malaman suna dubawa. Wato kai ka ce shi Ahmad Amin nan shirbici yayi, bai karanta namu ba sai ne zo na naƙadi, bai ga yadda muke ba ya zo ya ce ba mu iya ba. Ma ce faqad zakaru zalika, malama ne sun ambaci irin wannan, kamar ra'aytu, kamar da kake gani. Wa min ajlihi, saboda wannan, raddu ahadith kathira, da wannan bayanin kadai malamai suka mayar da hadisai ga baki ɗaya ko masu dimbin yawa, suka ce hadisan ba su inganta ba. Min ha daga ciki, la yulad ba'da al-mi'ati mauludun lillahi fihi haja. Wai bayan shekara 100 ba wanda za a haife shi kuma ya kasance Allah na buƙatarsa. Yace li'annahu yukhalifu al-waqi' al-mushahad. Saboda wannan hadisi ya saba wa abin da yake waƙi na hakika, na reality, da abin da ake gani. Ana sa mutane su haura shekara 100. Akwai mutumin da shekararsa 110 da 15, wanda 20. To shi zai a ce Allah ba buƙatarsa. To ya ake zo? Duk abin da aka haɗa shi da Ubangiji Allah baya buƙata, bi ma'ana Allah ba zai bar abin ya kai ba. Duk wanda ya zo shekararsa 99 da wata 11 ba zai kai wata 12 sai Allah ɗauki ransa.
To da Allah idan ya hukunci, hukuncin Allah baya canzawa. Malai ce fa inna akthar al-a'immati wa ashhadihim dhikran mimman wulidu ba'd al-qarn al-awwal al-hijri. Yace kaga manyan malamai na hadisi da suka yi shuhura aka fi ambatan su sun zo bayan shekara 100 na hijira ta manzon sallallahu. Wa minha, da kuma hadisan da aka yi magana akai, al-bazinjan shifa'un min kulli da. Bazinjan wani abu ne da yake kama da yalo, yana zuwa kala kala, akwai baki a ciki, akwai fari a ciki, akwai wanda yake zuwa kamar siffar lemo, akwai wanda yake zuwa dogo kamar kokomba, shine bazinjan. Sai suka ce mai shifa'un min kulli da, maganin wato abubuwan da yawa. Shifa'un min kulli da, maganin cuta ce da yawa. Shi bazinjan ɗin ana dafa shi, ana iya dafa shi da za ka ga irin chips ɗin nan, chip mai irin gwaninta wajen iya dafa abinci, za ka ga yana sa shi sai ya dafa shi ko ya gasa shi, duk ana amfani da shi irin wannan. To amma faɗin sa shifa'un min kulli da, to haga akwai matsala a kansa. Wa minha, daga ci, alaikum bil adas fa innahu mubarakun yuraqqiqu al qalba wa yuksiru ad-dam'a. Al adas wani abu ne kamar lentis ko lentil, wato kamar ɓangaren full ne, kamar wake yake. Za a gan shi yana zuwa yalo, akwai baki, akwai farfari. Ana irin wato ana irin dafa shi a yi kwaɗo da shi. In ka je ƙasar Misira za ka gan shi da yawa. Ƙasar Larabawa suna amfani da shi. Al'adas siffar wake ne, yana garas-garas in ya dahu, kuma yana maganin yunwa sosai. In ka same shi babu laifi. To amma illa sai suka ce wai Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce alaikum bil adas, lallai ku dinga cin adas. To haka wanda baya da kuɗin cin adas, shi an ɗan tafi an bashi. Annabi sallam yana faɗan abin da duk al'umma mafiya za su iya. To dan aka ce adas ɗin nan ne, adas ɗin nan na taɓa ganin sa a garin nan ma tukun. Ta akwai shi a yanka ba tallan nake musu. Ko ka gan shi a wake a cikin gwangwani kai adas ɗin. Sai ka dafa shi, sai ka zuba shi akan abinci. Yana riƙe ciki kuma yana da fa'ida. Ma ɓangaren albuqul ne, kamar su wake da su gyaɗa tafiyar su ɗaya. Me falalarsa? Yace fa innahu mubarak, shi wannan adasin mai albarka ne. Yuraqqiqul qalba, yana tausasa zuciya. Idan zuciyar mutum mai tsauri ce, mai fushi, to yana cin wannan al'adasin zai samu zuciya mai taushi. Wa yakthuru dam'a, yana ƙara hawaye da yawa. Ban sani ba ko in ka ci adasin da yaji ne, tunda mutum ya ci abu mai yaji zai hawaye. To amma ka ji wannan wa yakthuru dam'a, yana ƙara hawaye a ido. Ko ta mutum tunda ya samu zuciya mai rauni sai ta kuka, shikenan. Qalu, suka ce hadhani hadithani batilani, wannan hadisan guda biyu alalaci suke, li mukhalafatihima alwaqi alma'ruf, saboda sun sabawa abin da ke reality, abu na hakika da aka sani fi ilmi tibbi, na daga ilimin tibbu, wato medicine kenan, wa tajribatin nas, da kuma experience ɗin mutane abin da suka samu suka sani yau da gobe. Wannan hadisai sun saba musu. Saboda mutum ya ci bazanjan abin nan kaman yalo, kuma cutar tana nan. Haka so ake a ce annabi sallallahu yayi ƙarya? Hasha wa kalla, sallan bai taɓa ɗan abin da ke ba haka ba. La yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuha. To mutane da gangan suke irin wannan, saboda ni sana'ata ta yi ina sai da bazinjan ko abokina yana sayarwa, haka aka faɗa wannan hadisi, me zai faru? Zai samu customers, shikenan. Adas shi ma mai adas ya samu kasuwa. Abu na shida, wa amma annahu hal hunaka ba'ithun siyasi lil waqt, amma magana cewa akwai wani dalili na siyasa da yake jawo wannan al'amari, ya ce faqad ra'aita annahum nassu ala rafd riwayati dhawi al-madahib wal ahwa al-muta'assib. Yace da aka duba lallai idan aka ce idan mai rawi ko rawun hadisi ya kawo abu wanda ya dace da siyasa, malamai suna watsarwa. Wanda malaman hadisi suka ƙi karɓar hadisin mutumin da yake ma'abocin mazhaba ko ma'abocin san zuciya mai ta'assubanci. Idan mutum na da mazhabarsa yana ta'assubanci, in ba mazhabarsa duk mutane ba daidai suke ba, ba a karɓi hadisinsa muddin yana kira zuwa ga da'awarsa. Mutum na da son zuciya, kowa na son zuciyarsa, amma sai son zuciyarka shine daidai, kowa son zuciyarsa ba daidai ba ne. Ga nuna tsanani a bisa haka.
Kuma ka rawaito hadisi a bisa wannan, malaman hadisi ba sa karɓa. Yace wa bidhalika, da haka ne malaman hadisi rafadu, suka ki karɓa hadisai ahadith wulati Shi'a fi Ali, suka ki karɓar hadisai na malaman Shi'a masu gula, masu kai isa matuƙa wajen tsanani daga cikin Shi'a akan hadisan nuna falalar Sayyidina Ali. To suna san Sayyidina Ali matsanancin su, suka kai shi matsayin da ba su kai wa ɗan adam ba, sai kuma suka wuto hadisai wajen falalarsa. To malaman hadisi ba sa karɓa. Wa gulatul bakriya fi Abi Bakar, akwai wanda suke son Sayyidina Abubakar sosai, suka kai shi matsayin da Allah bai kai shi ba. To kuma suka wuto hadisi a bisa falalar, malaman hadisi ba sa karɓa. Wa gulatul uthmaniyya fi Uthman, don suke Sayyidina Uthman suke kare shi, suka so shi son da Allah bai kai shi gurin ba, suka kawo hadisi wajen nuna falalarsa, malamai ba sa karɓa hadisin su. Wal muta'assibina lil umawiyyin fi Bani Umayya, da kuma suke nuna ta'assubanci ga Bani Umayya a cikin Umayyin, to malamai ba sa karɓa hadisin su, hadisan da suka dace da Bani Umayya. Wal muta'assibina lil Abbasiyyin, da kuma nuna ta'assubanci ga ƴan Bani Abbas, so ba a karɓan hadisin su wanda ke nuna falala akan Bani Abbas. Yace wa qad ra'aita annahum tanabbahu ila anna al khilafat as-siyasiyya min ahammi awamil wad. Yace baka gani ba yadda malaman hadisi suka gano cewa ashe fa lallai saɓani na siyasa daga cikin manya-manyan abubuwan da ke kawo hadisai na ƙarya ne ake asalin ya faɗe shi bacin bai faɗe shi. Malam ya ce fatatabba'u al-ahadith, sai suka bibiyi wannan hadisai fi zalika game da irin wannan, wa naqaduha naqdan shadidan, suka yi masa naqadi naqadi matsanancin naqadi. Wa kana ma qabiluhu minha ba'da an-naqdi wa at-tamhis, ya ce kaga abin da malama ne suka ɗauka suka karɓe shi bacin sun masa naqadi, sun masa jaraba, sun sa masa kele, sun sa masa kaida, ya haura ya ci, aqallu bi kathirin mimma rafadu, kaɗan ne ya tsallake akan hadisan da suka watsar da su suka ce duk na ƙarya ne. Abu na bakwai, wa amma annahu hal yatamashsha al-hadithu ma'a al-bi'a allati qila fiha am la, shin hadisi in ya zo da nasin da ya zo, shin ya dace da bi'a da environment ɗin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗe shi ko bai dace ba? Malam ce faqad nasu ala dhalika wa raddu min ajlihi ahadith muta'addida. Malaman hadisi sun ba da nassi, sun ba da misalai game da wannan, kuma suka kori hadisai da dama masu dimbin yawa akan wannan matsala. Minha, daga ciki akwai me faɗin Annabi sallam bai faɗa ba, amma suka ce Annabi ya faɗa. Me ya faɗa? Yace ramattu fa shakautu ila Jibril. Wa Annabi sallam ne ya ciwon ido, sai ya kai illarsa ko bayani, ya ga malaka Jibril ya ce ina ciwon ido fa. Ba an mamaki ba ne faɗa, ta iya faɗa, amma kuma Annabi sallam ba zai faɗa wannan. Yayi ciwon ido ya kai kukansa ya raki wajen mala'ika Jibril. Fa qala li, sai mala'ika Jibril ya ce masa adimun nazara ila mushaf, ka dinga duban mushafi. Me mushaf? Shine Qur'ani, wato gabaki ɗaya, sura minti uku, ga bango ga bango, tun daga Fatiha, Baqara, Ali Imran, Nisa'i har zuwa Nasi, shine mushaf. Aka ce da Annabi sallam ya dinga mai duban mushafi. Annabi sallam yana karatu, ba karatu, yana rubutu, ba rubutu. Shine annabiyul ummi, la yaktubu la yaqra. To aka ce dinga kallon musa, to me zai kalla shi da baya karanta? Kaga alamar cewa hadisan na ƙarya ne. Shin zamanin sallam ai akwai mushaf a zamanin sa? Babu. Zamanin sallam menene? Qur'ani a cikin sudurin sahaba, sahabbai sun haddace, kuma ba kowa ne ya haddace ba. Wani ya haddace sura 5, wani sura 8, wani sura 10, wani sura 80, wani sura 100, wani suka haddace sura 114. Kaɗan ne, kaɗan ne ka san samu in ka kwatanta wanda ba su haddace ba. Yana Umar suratul Baqara shekara nawa yi? Shekara 8 ko 9 kamar ya haddace. Ba wai dan bai da ƙwaƙwalwa hadda ne, a'a, amma suna haddacewa su yi aiki da ita sannan su ci gaba. A ina aka rubuta Qur'ani? Ɗan takardu da buzu, buzun baya da yawa, wanda ba kullum suke cin daɗi ba, ake yanka wannan akuyoyi da dabbobi da za a ci ga fatu kala kala. Sannan babu takardu, sai an je ƙasar China ake samun paper. Sai su rubuta a allon kafaɗar raƙumi da kuma ɓangaren bishiya ko jarid annakhl ko wannan irin reshe na bishiyar dabino, sai su gyara shi. Akwai ɗan fili mai ɗan faɗi haka, sai a rubuta Qur'ani. Har Qur'ani ke zamanin sa, babu mushaf a zamanin sa. Amma wa ya ce ya dinga duba? Mala'ika Jibril. Me amfanin duba Qur'ani mushaf? Maganin ciwon ido.
Malai ce qalu li'annahu lam yakun ala annabi sallam al-mushaf hatta yanzur fi. Ita zamanin sallam babu mushaf, bal ta a ce sallam zai kalle shi. Abu na takwas kafin na tsaya, wa amma annahu hal hunalika ba'ithun nafsiyyun yahmilu ala al-wad'i am la. Shin akwai abin da yake wato personal issue, abin da yake danganci shi mai rawaito hadisin, wani abu ne dame shi ko abin da yake so sai rawaito hadisin da ya dace da wannan ra'ayin nasa? Shin malaman hadisi suna duba zuwa ga wannan ko ba sa yi? Malaman hadisi suna duba. Yace faqad ra'aita, ya ce ai ka gani annahum lam yakfilu zalika, ba su gafala ga barin wannan. Malaman hadisi sun duba irin wannan issue. Shin ka rawaito hadisi abin ya dace da ra'ayinka ne yasa kake so, ko an bata maka ne yasa ka ɗauko hadisai na jahannama ka dora musu kace duka bare ne? Allah ga misali. Yace bal qalu, suka ce qad yustafadu alwad min hal rawi, za a iya gane alamar kirkiro hadisi na ƙarya saboda halin rawi wanda ya to wannan hadisi. Wa mathalu dhalika bi hadith, suka buga misali game da wannan da hadisi. Wani hadisi ne? Alharisa tashuddu adh-dhahr. Alharisa tashuddu adh-dhahr, wato tana ƙarfafa baya, tana sa baya, wato kan maganin ciwon baya ko da makamancin haka. To me ce alharisa? Wasu malamai suka ce alharisa wato nau'i ne na halawa ko alhalwa, halawa ce ake yin ta daqiq, wato gari a haɗa masa mai, a haɗa masa mai zuma ko sukar. Kamar da mutum zai samu garin kwaki ya ɗan jiƙa ci da ruwa, ya sa masa mai, ya sa masa ɗan girshi kaɗan, ya sa masa sukari, ya samu abin nan ya sonsa kuli-kuli ya sa masa. Sannan idan ya zuba masa ya haɗa shi, ya dunkule, ya dunkule, ya mai da shi kamar ɗan kwai, ya sa a baki. In ya jefa guda takwas ya sha ruwa, har magariba zai kai ba abin da ya dame shi. To amma ga mai, ga zaki-zaki, kuma kamar gari. Ka samu irin biski ɗin nan, ka samu irin kuskus ɗin nan, ko kuskus ya yi tsada, kai masa irin wannan haɗin, ka sa masa mai, ka sa masa zaki, maganin ma zai. Suka ce alharisa ko wannan. Wani suka ce alharisa wato abinci ne wanda yake na alkama, a samu garin alkama a haɗa shi da me, da nama. Kaga duk harka abinci ce shi. Amma aka ce wannan abincin yana maganin ciwon baya, kuma ya faɗa annabi sallallahu alaihi wasallam. Malami ya ce fa inna rawihi kana mimman yasna'u al-harisa. Da aka bincika sai aka wanda ya rawaito wannan hadisin shi sana'arsa ce yin harisan. Imma hadisar mai alkama da nama a dafa tare, ko kuma Harisa wacce ake da halwa, a samu gari a sa masa sukari da mai, ta zama kamar halawa. Wa hadith, da kuma hadisin muallimu subyanikum shirarukum, wato malaman da suke koya ayyanku karatu su ne mafiya sharrin, wato mafiya sharrin mutane su ne malaman da suke koya ayyanku karatun alqur'ani. Kaga wannan arusa islamiyya gaba, ba za a sake islamiyya ba. Kuma ya faɗa suka ce annabi ne ya faɗa. To ya labarin yake? Malam ce zuwa ƙarshen hadisin ya ce fa inna rawihi, kaga wanda ya wannan hadisi shine Sa'ad bin Tarif. Me ya faru? Qala ya faɗi wannan hadisin ne hina ja'a ilaihi ibnuhu yabki. Wata rana sai ɗansa ya zo na kuka. Wa akhbarahu anna muallimahu darabahu. Zai bashi labari ai malamin sa ne ya ce kake kuka? Ai malamin mu ne islamiyya da ke ni. To dukan gai sai kirkiro wannan hadisi. Muallimu subyanakum shirarukum. Mafiya sharrin ku, mafiya sharrin mutane a cikin ku malaman islamiyya. To an da kidansa. To haka wannan daga ji motives ne, personal issue ne. To malaman hadisi sun yi raddi a bisa haka. Shi Ahmad Amin cewa ai malaman hadisi ba sa duba irin wannan. To gashi sun duba sun ba da misali akai. Ina gani zan tsaya nan dan abin da za mu ɗora gaba ya da alaka da wannan batutuwa insha Allah. Ina ko tambaya ɗaya ko biyu sai a yi sati mai zuwa ma ɗora. Wa alaikum salam.
Za mu ga wani yana zaɓo sunaye masu kyau ba ka wani abu. Yanzu shi wannan da ya sa sunan littafin shi Fajar Islam ko kuma Buhari Islam. Wanda yake so ya nuna ya nuna sunan kowa. Yake so ya nuna. Ya so ya nuna.
To kamar yadda ka faɗa, duk da mabarnaci da mutumin kirki kowa zai so ya faɗi suna ya jingina a kansa. In zai littafi zai ƙoƙari ya kawo sunan da ya ja hankalin mutane. To amma shi abin da yake nufi so yake nuna maka asalin farkon musulunci, ya musulunci yake.
Shine fajrul islam, kaman alfijir, fitowar alfijir na musulunci. Tunda alfijir shine farkon yini tun kafin ranar ta fito. Ya ma musulunci yake tun asali ne, za a baka ce jeniu asalin musulunci na hakika tun farko ya yake. Kuma duhal islam shine idan alfijir ya keto, rana ta fito, sai mai sai a samu walaha lokacin duha. Shi ma ga farko farko kenan, bayan sahabbai sai bayan tabi'a. To ya abin yake? Kaga so yake gaya mana cewa ai shine kadai mai lafazi na hakika game da musulunci. To idan aka ji wannan magana daga bakinsa, ba mutumin da zai inkari akan abin da ya faɗa, sai ɗauka cewa abin da ya faɗa da gaskiya ne game da musulunci. Amma ba haka yake ba. Kamar wato kura ce da me da babbar riga da riga da wando, sai ka ɗauka mutum ne, amma kura ce. Evil ne, sharri ne, amma yasa kayan mutane kirki, mutanen arziki. Abin da yake suka musulunci yake, ruguza sahabbai yake, ruguza hadisai yake, so yake ma musulunci ya tashi ba komai. Kuma in ka ji maganganunsa, so yake nuna musulunci ma ba komai ba ne. Hadisan ma an kirkiro da dama, abin da muke ma na addini ma duk shirme ne. So da ya suka akan masu rawaitowa, ya suka akan hadisai, sai ga ba wanda zai tsira, la yaslam ahad. Muddin Bukhari zai tuhumi Bukhari yana inganta hadisi, bacin hadisi bai inganta ba. A'a, to ya za a yi kuma a ce wannan hadisin ɗaya da ya inganta a ce shi ma daidai? Kaga ya cakuɗa. Kuma muddin masu rawaito hadisi magabata daga cikin tabi'awa sa da wannan matsalar, akwai haɗari. Muddin sahabbai suna tuhumar sahabbai daga cikinsu, to waye ya tsira? Babu. Waye nasu jiniu ya ji daga jima'a sallam? In Abdullahi dan Umar ya tuhumi Sayyidina Abubakar, Nana Aisha ta tuhumi Sayyidina Abubakar, ko Nana Aisha ta tuhumi Abu Huraira, Abdullahi dan Umar ya tuhumi Abu Huraira, yana Umar ya so ya hana shi, Allah ga misali. Haka shikenan, duk abin da hadisi Abu Huraira wajen 5,000 da yan kai ba su inganta ba. Wa zai tsira? Shi ma ɗayan za a yi tuhumar sa. Tun da aka samu a wajen ɗaya, za a samu a wajen na biyu, a wajen na uku, a wajen na biyar. Ya kace ba mu ci ba. Haka wannan ya cire riga, ya cire hula, ya cire wando, ya cire takalmin musulunci, ya masa tsirara. Yadda ya mai da musulunci ma, gwara ma addinin musulunci missionary na Kirista akan addinin musulunci. Saboda shi da shauransa. To wannan ra'ayi ya ɗauka daga wajen Kirista, Kiristoci Orientalist masu ɓata musulunci. Su ba su ɗauki wannan ƙa'idar su ruguza babul ɗinsu ba, amma sun samu a gaba. Suna ta tuka mu da to da taɓarya, suna duka da sun ɗauki wannan ƙa'ida ma suka ɗora a Bible, Bible ya tashi daga aiki har abada. Gama shi ba shi da isnadi. Kashe-kashen Bible wajen nawa? 77 ko 78. Bible kala-kala guda 70 da nawa, guda 77. Ko ne da bai yake. Ko Qur'ani ɗaya gare mu. Sai idan an zo magana hadisi, ba a karɓa hadisi an sa dokoki da sharadai. Sai an duba addininka, sai an duba ƙwaƙwalwarka da hankalinka da mu'amalarka. Sai mun ji an yabe ka ko ba a yabe ka ba. Duk mutumin da ba a yabe shi ba bai rawaito hadisi, sunansa masturul hal. Ba na ce man fiqa, ya aka ba a yabe ka ba? Akwai matsala. Wato baka iya ba kenan. Kan mutum ne zai hau babur bai da license. Ah, baka da license ɗin Road safety ko VIO kuma ka tuka ni? Ba zai da ka iya ba. Baka zama champion ba kenan. Kada ka hau. In je kai ka lahira kai ka bi shi. Babu diya. Wannan wata matsala ce. Mutumin da ya hau a dai sau na mahaukaci ya kife da shi ya mutu. Shin akwai diya ko ba diya? Muddin ka san mahaukaci ne ka hau, babu diya. Allah kai mana afuwa. Na'am, insha Allah. Na'am.
Amma ba su haɗu ba, amma sai ya ce yadda malamai suka
Na'am, wannan magana akan luqya, haɗuwar malami da malami, wato suna da tsari kamar yadda muke a makarantar zamani a yanzu akwai attendance. Ɗalibi wane ɗan wane ɗan babansa aji kaza yake a makaranta kaza, an san da shi, akwai attendance, akwai list sun sunaye. To su ma haka kowane malami akwai ɗalibansa.
Wanda suka ɗauko suka nakalto Sahih Bukhari ko Muwatta, an san su, an san su wanda suka ɗauko a wajen Imam Malik. Su ma da suka bawa ɗaliban su, an san ɗaliban da suka ɗauko. To wannan cikin hanya mai sauƙi za a gane ɗaliban wani ya karɓo kaza a lokaci kaza. Akwai Imam Khatib al-Baghdadi a cikin littafinsa Tarikh Baghdad ya kawo irin wannan sunan. Ya faɗi sunan kullum man dakhala Baghdad, wanda ya sani. Wani malami wani ya shigo garin Baghdad ran kaza a lokaci kaza. Ya je wajen malami kaza da wani da wani. Sani ya fita ran kaza. Tarikh Dimashq na Ibn Asakir shi ma ya kawo irin wannan abu. To amma wani sa'in za a yi samun iskali. Mun yi zamani da wani lokacin da aka yi corona, alaga misali. Na tabbata lokacin da aka yi corona muna nan. Sai dai ta ba mu haɗu ba. Amma in ka faɗa zan yadda, so na san da girman ka. Kuma ka san da girman na, in na faɗa za ka yadda. To amma mutum a ce kana Kano shi na Port Harcourt. Akwai imkaniyatul luqya, zai iya ku haɗu, amma ba mu da labarin kun haɗu. Ba mu karɓa hadisin har sai mun samu tabbaci. To wannan sharaɗin har sai an samu tabbaci sharaɗi ne mai tsauri wanda Imam al-Bukhari sanya wa rijal ɗinsa a cikin Sahih Bukhari. Zai iya yiwa shi malamin Port Harcourt ya zo Abuja, kai ka je Abuja ku haɗu. To amma in aka rubuta mun yi zamani da wani yana Port Harcourt ko yana Lagos ne ina Kano, sannan an ce ban taɓa barin Kano ba. Sannan shi malamin da yake Port Harcourt ko Lagos bai taɓa zuwa Kano ba. Na ce ko mun haɗu, an san ƙarya ne. Amma muddin ni ina tafiye-tafiye, ina tafiya kudu, shi kuma yana zuwa arewa. Na ce na karɓi hadisi a wajen malam wani. Na ce zai yi, saboda yana zuwa Kano. Ni kuma san na bin malamai, shikenan. To amma a ce zamanin daban-daban. Na taho daga garin Agadas 2023. Na zo Disamba, shi kuma malamin da zan zo wajensa Oktoba ya rasu. A rubuce na zo Kano daga garin Agadas 2023 Disamba. Malamin ko da yanzu ya riga ya rasu da wata 2. Kaga ba mu haɗu ba. Amma shekara ta 60, shekara 70 zai iya mu haɗu in ya je Niger ko Agadas, amma ba mu haɗu saboda na biyo shi. To duk da na ba da hadisi game da shi an san ba mu haɗu ba, sai a duba yaushe da su ko yaushe na zo Kano. An gane Hausar? Sai a ce ba zai yiwu ba, dole sai da wasiƙa. A na samu hadisin ta yi a wajen ɗalibin sa na samu. To sai na faɗi wani ɗalibi. In ba ka ba hadisin barwas ba za a ɗauke shi. To wannan shine a taƙaice game da imkanatul luqya insha Allah. Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Bayani nake so, kamar mutum ya samu najasa har kuma lokacin sallar asuba ya samu, kuma a yanayi irin na sanyi ya tsaya zai kimtsa jikinsa ba lallai ya iya samun sallar asuba ba. To ya zai iya kasance sallarsa?
Eh, dole sai ki kansa. Sanda kace najasa, tunda najasa fitsarin kwance yayi, babban mutum ya fitsarin kwance ko kuma kashi yayi. To idan ɗayan ne, shi mani kauli mafi inganci ba najasa ba ne. Ba najasa ba ne, saboda Nana Aisha ta kasance tana kankare busasshen mani a jikin Annabi sallallahu alaihi wasallam, tace kuma ina ganin ragowar kankarewar a cikin tufafin Annabi sallallahu ya tafi. Annabi sallallahu shi bai damu ya kankare ba, ita ce take kankarewa. Kaga inda bata kankare ba, Annabi sallallahu zai tafi ya sallah da shi a bushe. Sai suka ce lallai mani ba najasa ba. Saboda da a ce najasa Annabi sallallahu zai nuna cewa lallai maniyun najisun. Ko mutum in ya gan shi a cikin sai kankare bai faɗa ba. Da gana na Aisha tana bai bata bai hana ta bai ce har riƙi har yawo take sawa ta kankare sosai. Kuma zai tafi masallaci tana ganin sa a jikin rigarsa inda ta kankare. Ka san kankara ba ta kankare ba sosai kamar yadda za a ce ruwa za a sa a wanke. To idan mutum ya samu kansa a wannan yanayi, musamman yadda dare yake da sauri, baya da, it's not very long haka. Sannan kuma ga rashin wuta. Sannan kuma idan mutum ya taɓa ruwa yana mura ko sanyin zai sa cikin halaka ko ya mutu ko ya samu wata cuta matsananciya sai da Allah yi, zai iya taimama. Amma sai da sharaɗin ya san zai mutu ko ya samu cutar da Allah ne kaɗai. Amma in ba haka ba lallai Ya yi aure, matarsa dafa masa ruwa. Wannan shine ƙalubale ga tuzurun da ya kai shekara 30 bai aure ba. Ya dage ya aure, ya samu mata, saboda matarka za ta yi maka wani hidimar, ba ta nan ba. Shi miji yana da kiwiya, bacci bacci, mata sai ta tashi dafa masa ruwa, baiwa Allah. To falalan barcin falalan mata kenan, da kuma bambanci, disadvantage ga mutumin da baya da aure. To aka ce an kai maka ruwa a ɗaki, sai ya je ya wanka ban ɗaki. To ina gani mutum ya ƙoƙari, musamman in dai janaba ce, to no way out, sai dai in ya san in ya taɓa ruwan nan zai halaka. Amma in ya san ba zai halaka ba, zai ji jiki, to wallahi gwara ya sallah sai ya ji jiki din, ya wanka ya ji jiki, sannan kuma ya sallah. Amma sai dai in ya san tabbas zai mutu, ya taɓa yi da kiresha irin wannan, to kaga kada la tulqu bi aydikum ila tahluka, kar ku je kanku cin halaka. Amma san cewa in yi wanka da ruwan sanyi ko da ruwan kankara ne, in san ce ruwan kankara ma magani ne, mutum ya samu irin kankaran nan, ga ruwan ya fada tsindin ciki, ya mutu ga zai mutu, lafiya zai. To amma yana da irin asma ɗin da mai ƙarfi, very chronic mai ƙarfi, tana jin sanyi shikenan. To kaga bai kamata ya fada ba, kaga ba za mu ce ya yi shahada ba. Allah ya mana afuwa. To.